أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu cikin wani littafi na Muqarrar Tauhid wal Fiqh. Muna nan a cikin Saffin Sani, daidai da muke bayani akan al-usulu al-thalatha, ginshikai guda uku. Mun yi guda ɗaya, shine mutum ya san ubangijinsa. Na biyu, thaniyan ma'rifatul abd dinahu. Bayan mutum ya san ubangijinsa, mahaliccinsa, to na biyu ya san addininsa, shine wa huwa islam, shine musulunci. Wa ma'anahu, ko ma'anar musulunci, al-istislam, shine mai mika wuya, mika wuya zuwa ga wato ainihin Allah kai tsaye, shine musulunci. Istislamu lillahi bit tauhid, mutum ya mika wuyansa zuwa ga Allah madaukakin sarki da kaɗaita Allah, ya kaɗaita Allah gaba ɗaya cikin aikinsa, cikin al'amuransa, cikin rayuwarsa, shine musulunci. Wal inqiyadu lahu, kuma mutum ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki bida'a, da yi masa da'a, da yi masa biyayya. Duk abin da Allah ya ce mu aikata, mu aikata. Duk abin da Allah ya ce kar mu aikata, sai mu kiyaye. Duk abin da Allah ya ce halas ne, mu yi shi, ba matsala, halal kenan. Duk abin da Allah ya ce haram ne, mu guje shi, kar mu aikata shi. Shine inqiyadu lahu bida'a, yin da'a kenan. To ko a nan duniya ne aka ce mutum yana da shugaba wanda yake gaba da shi, in ya ce yayi zai aikata, in ya ce kada yi kuma me zai daina, ba zai aikata ba. Saboda haka wannan shine da'a. Wal khulusi, da kuma wato gyara zuciya, tsarkake zuciya, mina shirk, daga shirka, daga wato abin da yake na wato zai dawo ya sa mutum ya fara iddi'a'in ko ya fara ganin cewa akwai wani ubangiji bayan Allah, shine shirka. Ko kuma akwai wani abun bauta ba Allah ba, shine shirka. Ko mutum ya roke wani don ya bashi lafiya ko kuɗi ko arziki na duniya ko wani bukatarsa, alhalin Allah shine abun kira da wato ainihin buɗi da ainihin da buƙata. Don shi ma wancan ɗin da mutum yake nema a wurinsa, shi ma wancan Allah ne ya bashi arziki. Saboda haka kai ma ka nema naka abun Allah, Allah zai ma buɗi. Saboda haka duk abin da ya dace na wato bawa ya gane na abin da ya shafi rashin haɗa Allah da wani, ya kamata wato ainihin bawa ya kiyaye. Haɗa Allah da wani bai dace ba, shirka ne, kuma yana gusar da mutum daga musuluncinsa ya dawo mushriki, daga shirka kuma sai kafirci. Domin shirka Allah baya yafa wa bawansa in ya yi shirka da shi, in ya haɗa shi da wani har yana wato ainihin har Allah ya sa ya mutu. Duk wanda yake shirka wa Allah maɗaukin sarki, yana haɗa shi da wani wurin bauta har ya mutu a kai bai tuba ba, bai daina ba, tabbas zai wuce zuwa ga wuta. Domin Allah ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma, ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lallai shi Allah baya gafarta wa wanda yayi shirka da shi, wa inna ma yaghfiru lima duna zalika, shi ma liman yasha. Yana gafarta ma wanda yayi wani aiki ne na sabo ba shirka ba, shi din ma liman yasha, ga wanda ya so. To ko da ba shirka ba ne, duk wani aiki guje shi. Saboda haka shirka yana ruguza wato tauhidi, yana ruguza ayyukan ibada. Allah ya ce, qala ta'ala, inna ad-dina, lallai addini, inda Allahi, a wurin Allah karɓaɓɓiya ingantacciya, al-islam, shine musulunci. Musulunci shine zaman lafiya, shine wato kwanciyar hankali, shine aiki da da'a wa Allah, shine rashin yin shirka, shine rashin bauta ma wani, shine kaɗaita Allah.
Shine yadda da komai ya sami mutum Allah ne. Shine duk abin da mutum zai aikata na ibada ya yi shi domin Allah, ba don wani sa ba, don a yaba masa. Allah ya sa mu dace. Amin.